أتعرفه ذاك النبي محمد، أتعرفه ذاك النبي محمد، خطيب لرسل الله في الحشر سيد، خطيب لرسل الله في الحشر سيد، تتيه به الدنيا وأخرى وبرزخ. ولما ارتضاه الله للوحي هيبة، ولما ارتضاه الله للوحي هيبة، وجلل بالنور النبيين طيبة، وجلل بالنور النبيين طيبة، ولم ينأ في حال عن الحق غيبة، ولم ينأ في حال عن الحق غيبة. كساه إله الناس في الناس هيبة، كساه إله الناس في الناس هيبة، وشتان ما بين النبوة والملك، وشتان ما بين النبوة والملك. ولما ارتضاه الله للوحي هيبة، وجلل بالنور النبيين طيبة، ولم ينأ في حال عن الحق غيبة، كساه إله الناس في الناس هيبة، وشتان ما بين النبوة والملك. لقد طاب منه الأصل والفرع أطيب، لقد طاب منه الأصل والفرع أطيب، وصاب علينا للهدى منه سيب، وصاب علينا للهدى منه سيب. حبيب إلى الرحمن عبد مقرب، حبيب إلى الرحمن عبد مقرب، كثير المزايا والعطايا محبب، إلى الخلق مرفوع المحل عن الدرك. كثير المزايا والعطايا محبب، إلى الخلق مرفوع المحل عن الدرك. لقد طاب منه الأصل والفرع أطيب، وصاب علينا للهدى منه سيب. حبيب إلى الرحمن عبد مقرب، كثير المزايا والعطايا محبب، إلى الخلق مرفوع المحل عن الدرك. ولما ارتضاه الله للوحي هيبة، وجلل بالنور النبيين طيبة، ولم ينأ في حال عن الحق غيبة، كساه إله الناس في الناس هيبة، وشتان ما بين النبوة والملك. لقد طاب منه الأصل والفرع أطيب، وصاب علينا للهدى منه سيب. حبيب إلى الرحمن عبد مقرب، كثير المزايا والعطايا محبب، إلى الخلق مرفوع المحل عن الدرك.
Mala ya ce, walamma irtadahu Allah, lokacin da Ubangiji ya yadda da shi, ya zaɓe shi, ya zama aibatan, wato wata taska, lil wahayi, ta wahayi. Allah ya zaɓe shi ya zama shine taskar wahayi. Duk wahayin Ubangiji yana dunkule a cikin Alƙur'ani. Allah bai taɓa wahayi kamar Alƙur'ani ba. To sai zama wahayin sai Allah ya zaɓe shi, shi zai ba wa Alƙur'ani. Alƙur'ani abu ne mai nauyi. Ubangiji yana cewa, "Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah."
Yana da nauyi. Wannan addinin ba kowace halitta za ta iya ɗaukarsa ba. To sai Allah ya zaɓe shi. Duk abin da ya ɗauki wani abu, tsakanin abin da aka ɗauka da wanda ya ɗauka, wanne ya fi wani nauyi? To duk nauyin wahayi shi ya ɗauke shi. Duk nauyin ƙur'ani wanda Allah ya ce da akan dutse na saukar da shi da sai ya bindiga, la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. To sai ga zuciyarsa ta ɗauki. Idan yana kan taguwa aka saukan masa da wahayi, taguwa ta dinka ma tagungun kenan kamar za ta yi, amma shi ba abin da yake, alaihi salatu wasallam. Ba fa ita yake saukarwa ba, saboda yana kanta. Ba fa ƙaramin aiki ya ɗauka ba, alaihi salatu wassalam. To ya ce Allah ya zaɓe shi ya zama shine taska ta wahayin Ubangiji, ta zancen Ubangiji, ta saƙon Ubangiji. Manzon Allah shine taskar wannan saƙon. Shi yasa ake ce masa alqur'anun nadiqu, alqur'ani mai magana. In ya faɗa Allah ne ya faɗa, in ya ce eh Allah ne ya ce eh, in ya ce a'a Allah ma ya ce a'a. Sallallahu alaihi wasallama. Wajen lala ɗaibatan bin nurin nabiyina, Allah ya yaye Madina ta samu hasken annabta. A wata nuska ɗin bin nurin nabiyiyya, hasken annabi, da haka nabiyiyya sifa ce ta nuru, nurin nabiyiyya. A wata nuska ɗin kuma bin nurin nabiyina, hasken annabawa. Ma'anar hasken annabawan, dukkan hasken annabawa nasa ne, gunsa yake komawa, minhu wa ilaihi. Ya ce to Allah ya yaye wa Madina ta samu wannan hasken, ta yi wannan arzikin. Shi yasa mutanen Madina da yake sun fahimci hasken, da suka tashi tarassa sai suka ce ɗala albadaru alaina. Albadaru shine wata daren 14. Suka ce to mu yau a Madina ba hilalu ne ya bullo ba, hilalu shine jinjirin wata. Suka ce maimakon hilalu ya bullo, to mu yau badaru ne ya hudo. Wata daren 14 yau shi ya shigo Madina. Dala albadaru alaina min saniyatul wada, wajaba shukuru alaina ma da alillahi da. Suka ce godiya ta zama wajibi akan mu. Ayyuhal mab'uth fina ji'ta bil amr al muta, ji'ta sharrafta al madina, ka zo dan ka ɗaukaka Madina. Marhaban ya khaira da, maraba da mafi alkhairin mai kira, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace walam yan'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi nisa ba fi halin, a kowane irin hali, a san da yake zaune lafiya, halin yadda, ko lokacin yaƙi, ko lokacin akwai, ko lokacin babu, ko lokacin tafiya, ko lokacin zaman gida, a kowane irin halinsa bai yi nisa ba anil haƙƙi daga gaskiya. Kowane irin hali ya samu kansa a ciki, to akan gaskiya yake. Ba a taɓa jin ran da wani yanayi ya ruɗa shi ya sauka daga kan abin da yake kai ba. Shi fa a gurinsa duk ɗaya ne, lokacin da zai yi hijira ya ɓuya a kogon Sauru, da kuma lokacin da ya dawo Maka ya ƙwace maka gata a hannunsa, shi a gurinsa duk ɗaya ne. Ba wani girman kai, bai canza ba. Yanda yake kaskantar da kai a gurin Ubangiji ran da ya bar maka, haka yake kaskantar da kai ga Ubangiji ran da ya dawo maka. Yanda yake kaskantar da kai kafin a yaƙin Badar, haka yake kaskantar da kai bayan yaƙin Badar. Shi ba wani yanayi da ya zo ya ruɗa shi ya ga cewa yanzu fa ba da ba ne, a'a, bai taɓa samun wannan ba, saɓanin sauran ɗan adam. Duk ɗan adam sai ya sauya. Idan sauyin rayuwa ya zo masa sai ya ce kai yanzu fa ba da ba ne, ko ya sai ya nuna. Amma ma'aikin Allah la ko ke zobe ba, alaihi salatu wassalam, a tare ake da gaskiya. Shi yasa mai Salatul Fatihi ya ce masa nasirul haqqi bil haqqi, mai taimakon gaskiya da gaske. Ita kanta gaskiya in za a taimake ta sai an yi gaskiya ake taimakon gaskiya. Bai taɓa sauka daga kan gaskiya don shi zai taimaki gaskiya ba. Haka ba dalili ba ne wani ya kauce wa hanya ya ce ai daidai za mu kare. In dai sunna Annabi alaihi salatu wassalam, gaskiyar za a kare kuma akan gaskiya yake.
Sanda za a yi Badar, yana neman ɗaukin mayaka Badar, sai da na Huzaifa ibn Badrin al-Yamani suka zo su biyu. Annabi alaihi salam ya ce, daga ina kuke? Sai ce suka ce kafirai ne suka kama mu, suka yi mana alƙawari, muke alƙawari da su, idan mun yadda ba za mu taimake ka ba za su sake mu. Muka ce mun yadda, suka sake mu, gashi yanzu mun zo gaban ka. Sai ya ce wannan alƙawarin sai kun cika shi. Alƙawarin kafirai akan kasta annabi yaƙi. Ya ce ina neman taimako, amma wannan alƙawarin sai an cika, ku tafi Madina ma neman taimakon Allah. Alƙawarin sai an cika. Bai taɓa fage zo ba, kan gaskiya kaɗai yake, alayhi salatu wassalam. Shi yasa ya ce fi halin, a kowane irin hali, bai taɓa yi wa gaskiya tawaye ba, bai taɓa juya wa gaskiya baya ba. Ce kasahu ilahun nasi fin nasi haibatan, ubangijin mutane ya sa masa kwarjini a cikin bayi, kwarjini ne da shi. Man ra'ahu badihatan habahu, inji Sayyidina Ali, wa man kaladahu ma'rifatan ahabbahu. Sayyidina Ali ya ce wanda ya gan shi ba shiri ba zato sai ya tsorata saboda kwarjini, amma kuma wanda ya mu'amala da shi sai ya so shi saboda saukin hali. Wata mata ta gan shi, bata ɗauka za ta gan shi ba, kwatsam ta gan shi a gabansa, sai tsoro ya kama ta, sai ruwan ɗari kar kar kar. Sai aka gaya annabi, Rasulullah ta tsorata. Annabi ya ce hawwini alayki nafsi, ya ce baiwa Allah kwantar da hankalinki. Ya ce ba kowa ba ne ni, ana ibnu imra'atin ta'kulul qadida, ce ni dan wata mace ce mai cin kilishi, da aka kwantar da hankalinki kake wani razana. Sallallahu alaihi wasallama. Ya ce washattana ma bainan nubuwati wal mulki, akwai bambanci fa tsakanin mulki da annabta. Shi fa ba mulki yayi ba, annabta yi. Akwai bambanci. Mulki abu ne da yake neman kambamawa da izawa da nunawa, amma annabta ba ruwanta da wannan. Mai mulki so yake yin to a sanya to, kisa daga nesa za a kunna sari, wanda yake gida ma ya sanya to, saboda nunawa. Sannan ga wasu matsara waɗanda da masifa za ta taho, Allah ya kiyaye, ta su ɓuya a bayansa. To suna ƙara kambamawa, shi kuma ana ɗaga kai a kalluna a kalluna. To mulki kenan. Annabta ita ba ruwanta da wannan. Ita to ka fa gane akwai bambanci tsakanin mulki da annabta. Sannan mulki yana ƙarewa. Ya ishe mu misali, rana ita yau da muka yi karatu ana, mafi yawan shugabannin Najeriya yau ba su ba ne, yau duk sun zama tsofaffi, sun zama tsofaffin shugabanni, sai dai tarihi ya ambace su kawai. Waɗanda suke kai a yau, rana ita da ba su ba ne. To kaga kuma yanda mulki yake karewa yake, amma annabta fa, manzanci fa. To a wannan gabar nake jan hankalinmu akan wata aya. Ubangiji subhanahu wataala yana cewa walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha, sai Allah ya ce me? Wastaghfara lahumur rasulu, ba wastaghfarta lahum ba. Yanzu Allah da manzancin yake magana. Law annahum izzalamu anfusahum ja'uka, da a ce in sun zalunci kansu za su zo gabanka, fastaghfirullaha, su nemi gafarar Ubangiji, wastaghfara lahumur rasulu, manzo ya ƙara nema musu gafara. To wannan ayar yana raye tana aiki, har yau tana aiki, ila yawmil qiyamah tana aiki, saboda manzo ne shi ila yawmil qiyamati, ba ran da manzancin zai ƙare. Da Allah cewa yayi wastaghfarta lahum, to sai wani ya ce mana a halin da yana raye kenan. To wastaghfara lahumur rasulu, Allah ce lawajadullaha tawwabar rahima. Yana tabbatar wa duniya wannan manzon, wannan alfarmar tana nan ila yawmil qiyamati, saboda Allah ya yi amfani da kalmar rasulu, kuma ba a jiran da Allah ya ce ya karɓe risalar ba, yana nan a manzo ɗinsa ila yawmil qiyamati, nubuwarsa tana nan ila yawmil qiyamati, alfarmar tana nan ila yawmil qiyamati. Yasa wallahi duk wanda ya taba shi sai Allah ya maganin sa, ko mutum ya sani ko bai sani ba, domin alfarmar annabta tana nan, alfarmar manzancin tana nan, hayyan wa ba'ada kaunihi hayyan, yana raye ko bayan rayuwarsa, alfarmar tana nan.
Aka sai an yi taka tsantsan da wannan annabin sallallahu alaihi wa sallama. Mala ya ce laqad daba minhu al-aslu, tushen annabi mai tsarki ne, iyayensa da kakanninsa duk mutanen arziki ne, manyan mutane ne. Sai ce amma wal farwa da yabu, reshen ya fi tushen tsarki. Shi tushe shi ya samar da reshe, haka ne? To wai tushen ai annabi ya samar, to wannan reshen ya fi tushen tsarki. Iyayensa da kakanninsa annabawa ne da waliyai, dukkaninsu kuma ba su kai shi ba. Magabatansa alfahari suke da shi, wanda ya fi kusa da shi ya fi alfahari da shi. Haka ‘ya'yansa da zuri'arsa alfahari suke da shi, wanda ya fi kusa da shi ya fi alfahari da shi. Mu ɗauki hadisin khairul quruni qarni, thumma allazina yalunahum, thumma allazina yalunahum. Mafi alkhairin zamani annabi ya ce zamani na, sai masu bin su sun fi ‘yan bayansu alheri, sai masu bin su sun fi ‘yan bayansu alheri. Saboda me? Sun fi kusa da annabi. Wanda ya fi kusa da manzon Allah sallallahu ya fi alheri. Yanzu mu da muka zo ƙarni na 15, wanda suka zo ƙarni na 14 sun fi mu alkhairi, don sun fi mu kusa da annabi. Wanda suka zo ƙarni na 13 sun fi su alheri, don sun fi kusa da annabi. Mu ma kuma wanda za su zo ƙarni na 16 mun fi su alkhairi, mun fi kusa da annabi. Haka in ka ɗau magabatansa kafin ya zo, ƙarni ɗaya kafin haihuwarsa sun fi alkhairi sama da ƙarni na biyu kafin haihuwarsa. Ƙarni na biyu kafin haihuwa sun fi alkhairi sama da ƙarni na uku. Shi ana matsanta, ana kusantarsa, ana ƙara albarka. Khairul quruni qarni, summa allazina yalunahum, summa allazina yalunahum. Yace wa saba alaina, annabi ya kwarara mana sayyibun, wato kwarara lil huda minhu, shiryarsa ya kwarara mana shirya daga gare shi sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi muka samu albarkar shirya. Yace habibun ilar rahmani abdun muqarrab, masoyin arrahmanu kuma bawa makusanci, ga soyayya ga kusanci shi da ubangijinsa. Duk wanda kake so baka barin a taba shi. Ita soyayya fa ba a yin soyayya saboda duk wanda kaji ya ce ina son wani saboda, soyayya ba ta gaskiya ba ce. Sai dai ina son su haka kawai, to a nan soyayya ta cika. To haka kawai Allah yake son annabi. Ina fata an gane. Duk sanda kace ina son wani saboda, to wannan abin yana kaucewa, ina soyayya? Babu, ba ta gaske ba ce. Ita soyayya sai dai kawai ina yi haka kawai, ita ce cikakkiyar soyayya. To Allah yana son annabi soyayya ta wato ta ƙurewa, sannan ya kusanta annabi gare shi, kusantawa daga ita babu raguwa kusanci. Habibun ilar rahmani abdun muqarrab kasirul mazaya, mai yawan alfarma, yana da alfarma a gurin Allah. Wal adaya, mai yawan kyauta, yau ya bayar, gobe ya bayar, jibi ya bayar. Walaysa ata'ul yawma mani'uhu gadan, kyautar yau ba ta hana ya baka gobe. In ka zo yau ya baka, to gobe in ka da ba zai ce ai jiya na baka ba. Jiya daban yau da ba da ka kyautar ta yau ma za amma in ka dawo gobe wallahi sai ya kara maka. Alaihi salatu wassalam. Safwanu dan Umayya da ya zo aka bashi raƙumi 100, ko in ce awaki 100, yana zuwa ya killace sai yana dawowa annabi ya ce na ƙara ma 100. Yana dawowa ya ce na ƙara ma 100. Kaga fa yanda yake kyauta. Lokaci ɗaya ba mutum kyautar raƙumi 300. Haka yake yi. Ya samu wani bashi awaki tsakanin wannan dutsen da wannan dutsen, duk awaki ne, ce duk na baka. Annabi fa cewa ya da Allah zai mai da duwatsun Madina da Makka gaba ɗaya su zama zinare nawa, ya ce wallahi ba zan yi farin ciki ba in yi kwana uku bai kare ba, duk sai na rabar. Ce ba za ku same ni mai rowa ba ko matsoraci. Amin. Ya ce muhabbabu, abin so a zuciya, illal kalqi ga halitta, ba wanda baya son manzo Allah sai munafiki. Ma annabi abin so ne, ko ba a ce ma so shi saboda kaza ba.
Ai ma so shi haka kawai ita ce soyayya ta gaskiya. Sallallahu alaihi wasallama. Wato soyayya annabi sallama ita ce take haifar da cuta a zuciya, ta hana mutum bacci. Ka ji mutum yana cewa wannan cutar Allah kakka warkar da ni, ka sa ta zama ita ce ajalina. Ita ce cutar soyayyar manzo Allah. Domin ita wannan cutar ba cuta ce irin sauran cuta ba, ita cuta ce wadda warakar ta kawai a haɗu da manzon Allah alaihi salatu wassalam. Ita kadai ce maganinta. Amin ya Allah. Wa munal habibi min al habibi liqahu, burin masoyi haɗuwa da masoyi. Yace marfu'ul mahalli an darki, matsayinsa ya ɗaukaka, wani ba zai iya kamo shi ba. To ai ba a hangowa, abinda ake hangowa, abinda aka sani shi ake iya kamowa. To matsayin nasa ba a san shi ba, ba a hango matsayin. Ballantana wani ya sare zai iya kamowa, babu, ba wanda ya san matsayin manzo Allah alaihi salatu wassalam. Alhamdulillah. Allah yana dan san masa iya inda zai iya ɗauka ne kawai, wallahi. Amma ya wuce tunani. Kowa Allah yana sanar da shi gwargwadon yadda zuciyarsa za ta iya ɗauka, shikenan. Sannan ba kowa ne zaka ji yana bayanin Annabi sallama ya faɗi duk abin da ya sani ba. Wani abin ba zai faɗi ba, wani abin ba zai faɗi ba, sai dai a faɗi abin da ake ganin in an faɗa mutane ba za su samu fitina ba, kawai shi kenan. Kowa ɗan ƙofa ɗan kaɗan Allah ya ɗan buɗe masa. Yanzu in ba mu misali, duk waɗannan shehunan da ake faɗa da waliyai da ake faɗa, shehuwa na shehuwa, ai ta faɗo su ana radiyallahu anhu kowa in ka ɗauka ɗan kafa da fatafi ƙofa allura Allah ya buɗe masa bata sanin annabi, ya san abin da ya sani. Wancan aka buɗe masa irin ta, wancan daban, wancan daban, kowa kuma kowa da ya san wannan sai an ji duniya kan babu kamar sa. To wannan annabin kwa ya yake. Sannan to ka kalli ilimin da yake cikin duniyan nan, ka kalli masani a ɓangare iri kaza, wannan masani ne a fage iri kaza, wannan masani ne a fage iri kaza. Kaf in ka haɗa su sai ga duk almajirai ne a gabansa, ba su ma kai almajirai a gabansa ba. Ce to wannan ilimin ya yake. To annabi sai dai Allah kawai. Alhamdulillah.